Da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun littafin at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a ko? To, ‘yan uwa, idan ba a mance ba, mun tsaya ne darasi na 79, za mu tashi akan darasi na 80 daidai. Masu wannan irin littafin za mu tashi shafi na 100 kenan. Masu irin wannan tsohon bugu, shafi na 100. An gani? To, muna na akan yambagi an ya tarabba shabul muslim alal khushunati war rujula. Ya dace a tarbiyyanti matashi wato alal khushuna akan kyankyani da kuma rujula da mazantaka. Ma'ana khushuna shine rayuwa wanda ba shi ke ce kadaran haka ne go? Shine khushuna, kada mutum ya wuce iyaka, shine wato khushuna ɗin. Rayuwa wadda mutum zai ɗan zama akwai nau'in yankwana a tare da shi, ya ɗan yankwane. Wata rana ba dan bai da takalmi ba a ga yana tafiya a ƙasa. Ai sunna ce ta manzon Allah. Wata rana a ga yana saka rigar da ba mai tsada ba, amma kullum riga mai tsada. A'a, wata rana mutum ya riƙa yana mai yana ainihin juyawa. To dai aiwa matashi wannan tarbiyya wa rujula da tarbiyya ta mazantaka, ya zama mai dauriya. Ba wani abu ba ne mazantaka face dauriya. Ko faɗa ake, wanda ya daure a buga ya buga, a buga ya buga, shi ke kai labari. Ba wai ƙarfi ba ne, juriya ne. Mutum ya tsaya ai ta yi. Wannan juriya muna da buƙatar ta a yanzu kan ba mu da juriya. Katin zaɓe mutum zai je, idan ya ga mutum 20 sun riga shi zuwa, sai ya ce bari ya je ya dawo. Waɗancan kuma su ba za su je su dawo ba, ko ba ka ba? Ranar zaɓe da ya ga an yi yawa, yaushe za a zo kaina, bari kawai in tafi. Ƙuri'a ta ɗaya mai za ta canja? Ƙuri'a ɗaya malam ba wasa ba ce, ba wasa ba ce. Wa tarku tana'um ko wattarifa, da barin wadaƙa ko da barin jin daɗi da wadaƙa. Sai dai a yi haƙuri da yanayin, na san an fahimta ko? Nisatar jin daɗi da wadaƙa, ko ka ce morewa ko ka ce holewa. Aiwa matashi tarbiyya ya zama yana da ƙyanƙyeni da kamewa, yana da mazantaka da haƙuri da juriya, ya zama ya guji at-tana'um wa tarifa, jin daɗi da wadaƙa. An Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan matashi Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, yace lalle manzon Allah lamma ba'atha bihi ila al-Yaman, lokacin da annabi ya aike shi ƙasar Yaman, limami, alƙali kuma gwamna. Limami, alƙali kuma gwamna. Ai bai daɗe ba, shekarun ba yawa, sarakuna su ne limamai. Yanzu da sarakuna suka mai da kansu jahilai, za a ga sarki sai turanci amma na banza, bai san addini ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa ake wulaƙanta sarakuna. Nan ba daraja, nan ba daraja. Wannan sarki Sanusin da kake gani, ko da dai yanayinsa ɗan bidi'a ne da wasu kwaɓa da maganganun da yake yi, iliminsa bai kai ba, amma dai za ka yaba masa cewa yana da ɗan wani haske a ilimi, ko ba haka ba? Don haka za ga ya ɗan fi sauran kan gado. Idan zai yi magana zai iya yin muƙaddima mai kyau. A cikin sarakuna 110 ba su iya muƙaddima. Ana ganewa? Ba su iyawa. Me yasa?
Saboda an gwada musu cewa in an yi karatun addini wulaƙanta ake, ba a samun komi. Don haka za ga sarki ya je ƙasashen duniya ya yi boko zalla, ɗan boko ne zalla, a ɗauki jagorancin al'umma a bashi. Ɗan hatsaniya 'yar kaɗan da bata kai ta kawo ba ta zo gabansa ta ilimi, ƙarshe sai kama zagin malaman sunna, ku 'yan tada fitina ne, me yasa ka faɗa abin da ake fitina? Alhali bai gane abin da ake magana ba kwata-kwata, dan baya da ma'aunin da zai gane. Haka nan yake kawai tunkunsa yadda ya mai da kansa, don haka ba zai gane ba sai dai zagi malamai. Jama'a muna ganewa? Ai kaga yanzu wannan da nake misali, wannan sarki Sanusin, ai ana ɗauko maganganunsa ana ma wancan Abul Fasadi abin nan menene da shi hujja da shi, ko ba haka ba? Ana ɗauka mai hujja da shi, shi ya san abin da yake faɗi. So don haka dole zama an kiyaye. Wannan gwamna ne, yanzu muna magana kan gwamna, limami, alƙali, kuma duk manzon Allah ya naɗa shi. Malamai suka ce yana da shekara 19, mu ɗauka ma 20. Yanzu ɗan shekara 20 sai game, ƙwarai kuwa sai iya game TikTok. To ai gara yanzu TikTok ɗin ma da ɗan sauƙi, tunda ana samun karatu. Yanzu TikTok sai kai scrolling karatu, ka ga abu 10, 7 karatu ne. Ko ni ne nake gefen karatun yau? Eh, yauwa. Amma dai TikTok ɗin nan, wato yadda saƙo ke isa ta TikTok yanzu ina ga yana gaba da kowace saha, kowace kafa. Eh, saƙon kuma na alheri da na me? To Allah ka haɗa mu da na alkhairin, ka nesa ta mu da na sharrin. Lokacin da manzon Allah ya aiki Mu'azu dan Jabal ƙasar Yaman, kala ya ce iyyaka wa tana'um. Annabi ya ce ka shedinka da ni'imtuwa, ka shedinka da jin daɗi, fa inna ibadallahi laisu bil mutana'imin. Bayin Allah na ƙwarai ba waɗanda suke sakewa jin daɗi akala ba ne. An gane magana? Bayin Allah na ƙwarai ba su sakewa rayuwar jin daɗi akala. Yau ya musulmi suke sakewa rayuwar jin daɗi akala, ya zama ba a son wahala. Malam fa yau mun kai lokacin da hannayenmu da na matanmu ba bambanci, ko ba haka muke ba? Namiji za ka ji hannun shi lugui-lugui kamar mangwaro, da ba haka muke ba? Kai da ka gaisa da wani kasan namiji ne, eh, ko ba haka ba? Amma malam a zauna kawai sai jin daɗi. Ni da ban san wannan ba sai daga baya. Akwai wuri da aka tanada da manya-manyan 'yan mata, kawai wuri ne da ake wa mutum masaji a garin nan fa. Mutum ya je ya zauna daga shi sai ɗan ƙaramin wando na ciki, mace ta rinka jagwalgwala shi, wai tana mai tausa, eh, kuma yana sallah. Ba ku gane ba? A nan Abuja namiji ya je ya zauna daga shi sai ɗan pant, mace tana mai tausa, wai namiji ne ya zauna yana mabiyin manzan Allah, amma ana latsa yatsunsa, wai nan duk tausa ake, wai ana to wanda ake latsa yatsansa, malam ta ya za a iya kare addinin manzan Allah? Ai kaga wannan ya riga ya tafi, an yi asara wannan, sai dai wani, ko ba haka ba? Yawwa, to kaji abin ya zo kusa. Eh, to ai daga baya ma ina bincike aka ce ai akwai na maza da suke wa mata ƙato kawai, ɗirkeken ƙato, mace musulma ta aje hijabi da komi, daga ita sai wata 'yan riga mai kama da babu, ta zauna namiji ya jagwalgwala ta tas wannan, kuma ta ɗau kuɗi ta bashi, kuma masu yawa.
Kai malam, idan baka share masallaci ba, ai gidan giya ma za ka share, ko ba haka ba? Kai, wai waɗannan mutanen su ne mabiyan manzan Allah? To bari ka ji su waye mabiya manzan Allah. Ya ce iyaka wata na'um, ka shedinka a hirɗinka da nutsewa cikin jin daɗi, fa inna ibadallahi laisu bil mutana'imin. Bayin Allah na ƙwarai ba masu nutsewa ba ne cikin jin daɗi. Wana bi Umama, an samu daga Abi Umama, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa zukira ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana labari ko ana magana aka taɓo almajiran manzan Allah. Almajiran manzan Allah aka taɓo su inda hu a wurinsa, haka ne ko? To sai kawo hadisi. Wannan kalmar duniya din ina shakka ba ta aure. An ce inda hu duniya, ko ana ambaton duniya a wurin shi, sai dai ko inda aka ce ko zukira inda hu duniya, to sai dai zai hau a haka. An ambaci duniya a wurinsa, a wurin sahabban manzan Allah. An fahimta? Ko annabi yana wajen, sahabbai suka ambaci duniya, sai amma dai ga magana annabi mu karanta, ita ce muhim. Yake cewa ala ala tasma'un, annabi ya ce ba ku ji ba, ku saurara, innal bazazata min al iman. Yankwana yana daga cikin imani. Yankwana, a ga mutum ya zama wani ɗan yanayi, wata rana a ganka cewa yau duniya ta ɗan buge ka. Ana ganewa? Shine dalilin wannan azumin da ake na nafila. Duk mutumin da yake ƙiyamun laili, yana yawan azumin nafila, da wuya ka gan shi mulmul. Ko ba ku gane ba? Bulbul dai. Shi yasa a tarihin manzan Allah ba a taɓa samu annabi ya ƙoshi mulmul ƙoshi sau uku a rana ba, amma mu sai mu ƙoshi biyar. Eh, karatun da muka samu shine muna rayuwa don mu ci abinci, amma asalin karatun yadda yake, muna cin abinci don mu rayu mu bautawa Allah. Wannan shine asalin karatun. Wato mun fahimci karatun ne a kaikaice. Dalilin da ya sa Allah ya halatta mana cin abinci don mu samu ƙwarin gwiwar bauta Allah. Kun gane dalilin? Mu samu ƙwarin gwiwar me? Bautar Allah. Amma ba muna rayuwa ba ne khasisan kawai kadai, muna rayuwa don mu ci. Shi yasa za ka ga mafi yawa al'amuran mu sun fi tafiya gefen ci da sha. Ko ya kake gani? Mutane sun fi mai da hankali kan siyo abinci a gidajensu fiye da biyan kuɗin makarantar Islamiyya. Mutum ba a taɓa kwana da yunwa a gidansa ba a wata, kullum an ci sau uku a rana, amma bai biya kuɗin Islamiyya ba wata 6. Yana ba ɗansa karatu mummuna cewa ka sani fa abinci ya fi addini. Ka gane karatun a aikace, abinci na gaba da addini. Shi yasa ka gaba ni ma wasa da abinci, nake maka wasa da karatu addini, sai an koro ka in biya. Yaro ko baka mai karatun ba haka baro baro abinda kake nuna masa kenan. Ba ran da aka ce yau ba abinci a gidan, amma kuma ba a biya kuɗin makaranta ba. Yanzu wane ne ya fi daraja? Yanzu akwai cikin 'ya'yanmu da ni kaina mai magana waɗanda ba su san cewa karatun boko ya fi na addini daraja ba. Akwai cikinmu wanda ba a san haka ba. Ba daɗi karatun ko? Wurin wuce. Ko ku ba ku gane ba ne? ‘Ya'yanmu sun tabbatar mun nuna musu a aikace karatun boko ya fi na addini daraja. Hada ni ciki fa. Ai karatu ne gaba ɗaya, tsumagiya ce ta kan me? Ko mu yi wa kanmu ƙarya? Eh? Mu gina kanmu akan ƙarya. Yaro zai je makarantar boko, an dafa mai indomi, ko ba haka ba? An wanke mai riga, an goge takalmi da safa, an ɗauko wani kwando an sa mai indomi da ayaba. Ba haka ake yi ba? Ana lallashinsa da ɗan biskit da ruwa, zai je islamiyya.
Ana bin shi da gudu, ana ƙwalla da shi. Ko ba haka ba ne? Eh, yawa. Tun daga nan ka rusa abin da zai yi. Yadda ya tsani abin da kake mai, haka zai tsani malamin islamiyya, haka zai tsani karatun islamiyya. In banda Allah, Allah ne da tuni mun cire addini a zukatan 'ya'yanmu da kanmu ba tare da mun sani ba. Wannan ga waɗanda ma 'ya'yan na zuwa makaranta kenan, ko ba haka ba? Saboda cin amana, ɗazu nake interview da wasu yara, na wuce ga su 'yan matasa, da wuya sun wuce shekara 12 zuwa ƙasa. Kai ya sunanka? Ya faɗa su huɗu, kowane na tambayi sunan baban shi ya faɗa, kuma kowa na san baban. Me yasa ba ku je makarantar boko ba? Wallahi gaba ɗaya suka ce ba a samu ba, ba a samu a makaranta ba. Kaga wannan zalunci ne, cin amana ne. Dole su riƙa zuwa yawon bola, wata rana su ga tukuban mai nama su ɓaɓɓalle ta sa a buhu, ko ba haka ba? Su wuce wajen mai shayi, ɗan kaskon da yake shayi da su haɗa sa a buhu. Tun suna ƙaramar sata har su koma babba, ko ba haka ba? Ana kallo. Wannan zalunci ne ya kai uba, wannan cin amana ne, ba haka kuka yi da Allah ba. Wannan karatun bokon dole ne yanzu, dole ne. Wannan bokon da kake gani a yanzu dai dole ne, saboda darura ce asiriya, zamani ya tilastar da shi, ya zama dole don kawai yaro ya rayu bi karama, ya rayu da mutunci. Yau a ce ba ka da bokon nan kwata-kwata ɗif kake. To malam, to dan kai wani karatu, Malam Hassan buɗe karatun da yake ina ga ɗazu an sanar da limanci biyu, limanci biyu ana neman wanda zai je nema, kuma ina sanar da ku sharaɗinsu na farko limamin ya zama ƙwararre a turanci. Ɗazun na aka sanar ƙwararre a turanci. Eh, ya zama iya turanci sosai. Sannan kuma ana son matashi, ba a son kuma wanda ya tara 'ya'ya da yawa. Haka ne malam? Yawa, da yake ba ni kaɗai ba ne. Wallahi malam, ni kaɗai a zuciya yana cewa Allah ka rufa mana asiri. Wannan akwai wulakancin da ya wuce wannan? Wannan wulakanci ne. Addini fa ana sa ka liman don ka iya turanci. Ba a tambayar tauhidi, ba a tambayar aƙida, ba a tambayar ƙur'ani, sharuɗan annabi duk an ajiye su. Yanzu wannan turanci shine sharɗul asasi. Ko ba haka ba? Haka ake yi. Ni wannan amin shi ya fi a ƙirga. A zaunar da ni a ce, "Can you introduce yourself in English?" Wai nan, wai wannan shi ne liman. Kai ka san nan wurin ina aiko shi yasa an ɗauki kara da kiyashi ba sani ba da dama. Ko ba haka ba? Saboda so ake ka introducing kanka in English. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan karatun zamanin wajibi ne. Kar ka ɗauke shi da wasa, amma bai kai na addini daraja ba, babu ko shakka. Uba ya kyala ɗa bai sa shi makaranta ba, yara irin hakan nan kamar wannan, irin waɗannan, wannan zalunci ne, zalunci ne. Yaron nan nan gaba zai ga cewa ka raunata shi, bai iya tafiya da tsarekunsa, da ya shigo ciki sai ya ji shi ƙasa yake, tun nan ka sanya mishi mai yana jin ƙasƙanci. Amma idan shi ma ya zama duk abin da aka iya a zamaninsa ya iya, sai ya tafi da kowa mai kafaɗa da kafaɗa. Ana ganewa? Don haka mu muna cikin masu fahimta boko wajibi ne. A yi karatun boko in dai ga hali wajibi ne. Wannan mu fahimtar mu ce haka. Allah shine mafi sani. Wal bazazatu hiya rasafatul hay'a. Bazaza ɗin da kaji an ce wato kishiya ne na kwalliya, shine rasafatul hay'a. Wato ba na so in sunfanta abin da datti, a ɗan ga mutum a ɗan yamutse. Ana ganewa? Ya zama kana da wata 'yar yamutsatsar riga, wata rana ka sako ta. Ai ka yana daga cikin hikima da aka ce a zo aikin haji. Akwai inda duk kuɗin karen da a ran nan ba ɗaki ake kwana ba, a fili za ka kwana. Shugaban ƙasa Na wata ƙasa, gwamnoni, sanatoci, kowa da farar riga a wannan filin yana shan iska. Ba haka ake yi ba? Sannan a taru a filin Arafa, in ba a ce maka wannan shine wane ba, to domin Allah ya nuna mana shine Allah, mu ne bayi, kuma duk ɗaya muke. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum har zuwa ƙarshe. Jama'a, muna ganewa? So don haka shine rasasatul hay'a. Wakila aka ce alƙashafa. Ƙashafa shine daga at-taqashshuf, shine wannan yankwanewa ɗin nan. An samu daga Abdullahi ibn Buraida anna rajulan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah, rahala ila Fudalata ibn Ubaid, ya je wajen Fudala dan Ubaid, wa huwa bi Misra, yana Misra. Faqadima alaihi, ya je wajensa, faqala, ya ce, ama inni lam atika za'iran, lam atika za'iran, ba na zo maka ziyara ba ne, walakin ni sami'tu Rasulullahi, ko sami'tu ana wa anta hadithan min Rasulillahi, ni da kai mun ji wani hadisi a wajen manzon Allah. Rajautu an yakuna indaka minhu ilmu, ina fatan kana da wani ƙarin ilimi ko basira ko fahimta akan wancan hadisin da ni da kai muka ji daga annabi. Yace wa ma huwa? Qala, ya ce kaza wa kaza, sai karanta masa hadisin. Qala, ya ce famali araka sha'asan. Kaga yanzu ba magana hadisin ake ba ko? Ga mahallu shahid. Famali araka sha'asan wa anta amirul ardi. Kana gwamna amma dube ka a yamutse. Wani irin gwamna ne kai a yamutse? Ana ganewa? Kana gwamnan gari kuma ga ka a yamutse. Kala, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dalilin da yasa ka ganni haka saboda manzon Allah kana yanhana an kathirin min al-irfad, annabi yana hana mu da yawa daga cikin wadaƙa, mafi yawan wadaƙa da holewa annabi yana hana mu. Kuma holewa ka lura halakarwa take. Ana ganewa? Wancan aya, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, za a ce kun tafi yadda duk kun cinye daɗin ku a duniya. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, fi hayatikum dunya wastamta'tum biha, kun ji daɗi. Kaga jin daɗi, kaga nutsewa cikin jin daɗi yana da haɗari. Wastamta'tum biha, sai daga ƙarshe ya aka ƙare? Fal yawma tujzauna azabal huni. Shi yasa da ake magana akan su Fir'auna, idan ka ji Alƙur'ani an ce ni'imatun da kasara, to wannan ni'ima ce da zaka roƙi Allah ya baka. Amma da kaga an sa fataha na'amatun, to bala'i ne. Ana ganewa? Allah ya ce wa na'amatin kanu fiha fakihin. Kam taraku min jannatin wa uyun, haka ne? Sai ce mai wa zuru'in wa maqamin karim, sai ce wa na'amatin. Ana ganewa? Allah ya ce da yawa da muka wargaza taron nasu, taraku min jannatin wa uyun, suka mutu, suka watse, suka bar lambu-lambu, gadin-gadin wurin hutawa da suka kashe kuɗi don su huta. To duniya gidanka ne bare ka huta? Ajiye ka aka yi kuma za a cire karar da aka so, ko ba haka ba? Allah ya ce taraku abin da wato jannatin wa uyun, sai ce wa zuru'in, da shuke-shuke, fulawa iri-iri, wa makamin karim, kai da matsayi na daraja, gadaje na jin daɗi, ɗakuna na morewa, wurare na hutawa, wa makamin karim. Sai ce wa na'amatin, da wata ni'ima, kanu fiha fakihin, wanda suke wadaƙa a cikinta, suna yadda suka ga dama, shine kanu fiha fakihin. Sai Allah ce kazalika wa awrathnaha qauman akharina. Wa'annan mu'minan, Allah ce haka muka gadan ma wasu mutane da wahala wasu. Ko yanzu ka lura da duniya, wanda ya wahala tara ta ba shi ke more ta ba. Ka gama wahala tara duniya, ka kai 55, 60, baka jin daɗin jima'i, baka jin daɗin abinci, baka jin daɗin bacci, kawai abin da ya dace da kai shine kabari.
Waɗanda za su ji daɗin dukiyar suna baya. Ko kuwa? Ka duba, ka lura ka gani, waɗanda suka tara dukiya daban. Yau misali ka kalli gwamnonin Najeriya wanda suke warwasan mukami, suke warwasan samun a ba su mukamin minista, wannan yana so ya zama sanata, duka kuɗi ne bai ƙoshi ba yake so ya ƙara. Wanda yake da su ma fitina ce gare shi ranar lahira, bai iya jin daɗinsa a duniya, bai iya amfana da su, amma yana so ya samu mukami ya ƙara tara wasu, ƙarshe babu wani amfana da zai yi. Ana ganewa? Sai dai a ce wane ya mutu ya bar me? Ya bar kuɗi billions, trillion kaza, yanzu haka ake ciki. Don haka idan Allah ya ce na'ama, to ka kaga wato wata ni'ima ce da bata amfani wanda yake cikinta ba. Allah ya tsare mu. To shi yasa ce annabi ya kasance yana hana mu da yawa daga cikin wadaƙa da muke yi. Ina ga wa yake da suna ne wannan, ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, Na'imu dan Mas'udi ne ko? To ban dai kama sunan shi ba, kilan wani ya jiya abin ina, amma mahallin shahid, shakawa ta yawa a kansa. Yana can yana gwamna, Umar ya tura shi gwamna a Himsa, sai da ya shekara guda cur bai aiko ko kwabo headquarter ba, ko sisi bai aiko ba. Duk kuɗin da aka samu zai kashe wa talakawa a yi aikin gyaran ƙasa. Sai da aka shekara, to duk kirkinka, duk muminancinka, wasu sai sun kai sararka. Ana ta kai ƙararsa, ana ta kai ƙararsa, da kai ƙara ya yawa, mala an daɗe ana gulma. A ni dan kana ɗan izala ka kai gulma ta ko ka dame ni ne? Eh, ni da ka ganni zaune, kun sani ta kama sai mu faɗi sunan mutum. Yan izalar da suka kai gulma ta sama ban san iyaka ba wallahi. Kuma kullum muna gode wa Allah, in Allah bai sanya ka cikin wanda ake baka sadaka ba, sai ka gode wa Allah. Ba haka ba, bare ka je ka ce a toshe sadakar da ake ba. Wai duk karatun da ake yi sai ya balli iya inda yake ganin na ya kuskure, maimakon ni ya gaya min sai ya je ya ga shugabanni. Wai an ce maka ko an koran a ciki zan koru ne? Ba koru za a yi kora mutum a sunna, iyaka abin da za a yi kenan fa. Ko ba haka ba? Wannan gulmar taka tsohuwar yayi ce, an daɗe ana yi. A je a kai gulmar wane, a kai sarar wane, a tattara sharrinsa kadai a kai. Kuma mutum ya ganka ya rungume ka kamar mumini. Ba abin da ya fi daɗi irin ka gano munafiki mala. Ya ganka kuma ya riƙa wani ma in yana maka sallama da tajwidi, amma munafiki ne cikakke mai annamimanci. Shi yasa ko da na yi karatu ina wa ƴan uwana ƴan izala, wai dan wani ɗan ɗariƙa ya ɗauka yana hujja da shi, ina ruwa da shi, matsalar shi can ta ishe shi, mu ma nan ta mu ta ishe mu. Gara mu muna iya gaya wa juna gaskiya, saboda a cikin sunna ba rufa rufa. An gane ai, ba wanda mutum ya shiga ɗan izala fa ya zama 100% na ƙwarai, a'a ba, ai ba sharadi ba ne. Ƙungiya ce ta wa'azi, kana ciki baka ciki, in dai kana sunna muna tare, in dai kana sunna. Wannan ita ce fahimtar mutum farko, kuma a haka muke. To irin wannan gulma ce aka yi ta kawo wannan sahabin wajen Umar ɗan Khattabi, aka yi ta kawo shi, sai ya aika mai wasiƙa cewa duk abin da yake in wasiƙar nan ta iso ya baro jihar shi ya zo Madina. Almajirin manzon Allah ake magana, annabi ya mai tarbiyya. Saƙo na isan mashi ya kamo hanya, ya daɗe bai zo ba tun daga Siriya har Madina a ƙasa. Da Umar ɗan Khattabi ya gan shi kaca-kaca, ba takalmin kirki, ba hular kirki, ba rigar kirki, babu abinci, bai kan abin hawa. Sa'id ko ya tambaye shi ya ce me ya same ka, ya aka yi haka? Ya ce ana bi khair, lafiya nake, baka gani ba? Amirul mu'minin kallon ka gani lafiya. Ya gan shi a yankwane, ya gan shi a rame. Ka yi gwamna ka rame sai musulunci.
Ka yi gwamna ka yi bulbul sai demokaradiyya yar bala'i. Eh, ko yanzu ka kalli Buhari da yake mulki da yanzu da ya sauka. Eh, yanzu da ya sauka. Ko ba haka ba? Ai mu ba mu fasa faɗe wallahi. Eh, shi wannan da ya zo zuwa gaɗa fara miƙewa ba. Eh, ah, ba a lankwashe zo ba, ko ba haka ba? Kaga ya fara miƙewa. Kuɗin al'umma ne za a taima hidima da su, a ƙyale su da yunwa da talauci. Shi kuma tsarin musulunci ba haka yake ba. Yana gwada maka ka fifita waninka a karan kanka, ba haka musulunci yake ba. Malam, wannan sahabin ya zo a yamutse gaban Umar ɗan Khattabi. Me ya same ka haka na ganka a yamutse kana gwamna? Ya ce lafiya lau nake ya kai sarkin musulmi. Idan ka lura ma za ka ga har ma jaka gare ni ta abinci. Ga jakata ba abin da ke ciki sai kanzo da 'yan tarkaci. Ga kuma jakar ruwa, sulke na bin na ruwa. Menene matsala? Shi tambaya yake, an ga matsala a tare da shi, yana tambaya me matsala. Ya ce alam tajillaka dabbatan tarkabuha, yanzu kai ko da raƙumin da zaka hau baka samu ba. Sai ce ai ni ban da shi. Kana gwamna? Ya ce bai da raƙumin da zai hau. Ya ce alam yuduka, su ba su baka raƙumin da zaka hau ba kana gwamnan su? Ya ce lam yuduni wa ana lam as'alhum. Su ba su ga ya dace su bani ba, ni kuma ban roƙe su ba. Kuna ganewa? Izzatun nafs, izzatun nafsi. Ba su bani ba, ni kuma ban roƙe su. Don haka na taho daga Siriya zuwa Madina ƙasa. Umar ɗan Khattab ya ce ya Allah ka azurta ni da ‘ya'ya irin waɗannan, asta'inu bihim ala a'malil muslimin, waɗanda zan yi gwamnatin musulunci da su. Duk gwamnatin da zaka kafa kowane suna zaka sa mata, in dai da mutanen wofi zaka yi ta, ba za a ga ƙoƙarinka ba. Ya ce ina zan samu ‘ya'ya irin waɗannan waɗanda zan yi amfani da su gwamnatin musulunci ta kafu. Domin wannan ɗa ya cika ɗa, ya kai ɗa, ya tarbiyyantu hannun manzan Allah. Jama'a muna ganewa? To fa wannan shine karatun. Ya ko ba gaba? Wallahi yanzu da mun ga daman cin kuɗin masallaci kawai aya za mu nemo mu kare kanmu mu ci kuɗi. Ba haka ba ne? Eh? Na yi magana mutum ya ce wai aiki yake musulunci. In dai da aiki ke sa a ba da kuɗi, kai da ɗan agaji wa ya fi aiki? Eh? Kai da ɗan agaji wa ya fi aiki? Jama'a kuna fahimta? Wato ba daidai ba ne mu kare barna, ba daidai ba ne. Kawai kuskure kuskure ne, mu gyara mu tafi. Eh, waɗannan da yanzu ai su ne radiyallahu anhum ko? Kai dai ba wanda ya ce radiyallahu anka. Waɗannan ne radiyallahu anhum ko? To ga yadda suke. Ba su bani ba, ni ban roƙe su ba. Eh, an gama. Kai Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka ga babban malami zai mana bayani akan me ake nufi da wancan irfat ɗin ko? Imamul Khattabi ya ce wal irfatu ko wal irfatu al iktharu min zina. Annabi ya kasance yana hana mu yawan kwalliya, kaga namiji ya koma kama budurwa. Eh, sai yawan kwalliya, wata dalluk, kaga ma karatun ya zo da shafe-shafe, a ce namiji yana da man shafawa ya kai guda 9 iri-iri. Yau ya shafa wannan ya ga kyalkyalin bai mai ba, wai akwai man da ake shafawa an ga hadari dan duhu-duhu, akwai man da ake shafawa in ana rana. Ikon Allah, wallahi malam, namiji musulmi koma kamar karuwa, ita ce ya shafe-shafe. Abinda ake nufi da irfat ɗin nan shine al-iktharu min zina, yawan kwalliya. Nan yawan kwalliya Riga, wando, ina ne nake wannan karatun? Ba za mu daina wannan karatun ba. Misali yanzu a ce riga da malin malin, riga da wando da hula da malin malin, sai a duba a ga shigar taka bata wuce 50,000 ba zuwa 100,000. A wannan zamanin ba wanda zai ce ka cika, ko ba haka ba? Amma a ce kana da shadda, ita karan kanta shaddar ta kai 500,000. Eh? Naira 500,000, hular kanka da takalminka da komai an haɗa ka ci miliyan 1. Kuna ganewa? Sai ka zo ka zauna ka ce a yi taimako. Wanda kake maganan nan ɗan duniya ne, ya san duniya, ya alamu na zahirar min alhayatid duniya, ya fi ka sanin duniya. Zai ce, ah, inda wannan da gaske yake a yi taimako, ai shi zai fara. Ko ba haka ba? Ina ga maka malamai ne suke haka, ba daidai ba ne, kowa yake yi ba daidai, wuce iyaka ne, a rago. Yauwa, wani lokaci ana gasa waya ce maka wane tun da Ramadana ya kama, ko yake bai canja riga ba, riga yau ta yau tafsirin yau daban, kuma kowace sabuwa ce, ba a taɓa sa ta ba, ba a taɓa ganin shi da ita ba. Wannan burgewa ne? Karatunka muka zo na ji, ba rigarka muke kallo ba. Wannan ita ce gaskiya, ko da ba ta da daɗi. Allah ya ji kan Albani. Ka da sa Albani kafin ka samu kuɗi ya riga ka samu kuɗi, amma shi Albani da ya samu kuɗi ya kafa makaranta. Ana ganewa? Rigar da za ka gani a jikin Albani ba wata bace, ba a ce baya kwalliya ba, amma ko shi Albani na saurare da yawa ya yi magana kan wannan. Kuma ka je ka duba manyan malamai na duniya, duk wanda za ka ɗauko ka ɗauko. Ba fa nan ana ce maka saka riga haramun ba ne. Kana kawo qul man harrama zinatallahi. Idan mutum ya kawo ayan nan shi yake kawo ni nake jin kunya. Kun san dalili? Abinda kake so ka ce sahabban nan yanzu wannan sahabin da aka gan shi haka bai karanta wannan aya ba, bai haddace ta ba. Abdullahi dan Mas'udu ya ce ma min ayatin fi kitabillahi illa wa ana a'lamu haythu nazalat wa fima nazalat. Babu wata aya cikin Qur'ani face na san inda ta sauka kuma akan me ta sauka. Su Abdullahi dan Abbas turjumanul Qur'an duk ba su fahimci ayan nan ba sai kai. Wai in za ka zama ɗan duniya ba za ka zama ɗan duniya sak ba sai ka jawo ayoyin Qur'ani. A'a, zama ɗan duniyar ka kawai, zama ɗan duniyar ka, ka riƙa ragewa. Kun san mun ce karatu tarbiyya ko? Tarbiyya ba daɗi. Na koma wancan littafin shi ma bai daɗi ba, mun dawo wannan shi ma bai daɗi ba, sai dai in bari za a yi wallahi. Eh? Gashi dai aikar Imamul Khattabi shi ke fassara, ya ce al-iksaru min zina, yawan kwalliya, wa tadalluk da yawan shafe-shafe, wa tadahun da yawan mai, ba shine ba can yawan mulka jiki, a mulka jiki da mai, nan ma yawan shafa mai. Sai ya ce wa tarjil da yawan tsifa, ai ta tsefe gashi, ai ta tsefe geme, wani hawi zalika da abin da ya kama da wannan min amrin nas, abin da mutane suke yi. Fa amara bil qasdi fi zalika. Kun gane magana? Sai annabi yayi umarni da a takaita, a yi me tsaka tsakiya, bil qasdi, tsaka tsakiya. Yanzu wannan rigar da take jikina ba zan iya burge matata da ita ba? Eh? Me matsalar rigar nan? Ba su ko kuna fahimta ba? Yanzu don Allah na rigar ba ta ba? Kila atata da ɗinki da komai a ce da kai 20,000. Amma sai a je a siyo wata shadda a ce maka yadi ɗaya 100,000. A sai yadi 10 miliyan 1 a je a ɗinka ta da aiki. Ya kamata wani ya saka amma banda malami, wani ya sa banda malami, saboda abin da za ka faɗa mutane suna kallon ka. Allah ya ji kan Malam Ahmad ba dan ya mutu ba, yana nan da ransa. Wani abun na kasa fahimta shi. Malam Ahmad Adam Algarkawi, kuma karka ce ba kuɗin ƙarƙashin shi, kuɗi na gaske, na gaske. Ko zuwa na gida na gaya muku, na ga an sai gidaje miliyan 30 30 da yawa, duk za a rushe su koma filin idi.
Akwai abin da ba a hana mutum ya yi ba, ba wanda ya hana malami jin daɗi. Ka sha shayi da wainar kwai, ka samu lafiyar da'awa, murya ta buɗe, ba matsala, ko ba haka ba? Amma abin da ake so a riƙa takaitawa, abin yana wuce iyaka, yana yawa, yana yawa. Dole sai mun gyara. Jama'a ana fahimta? Domin nan ana magana ne na ai duk ɗalibai ne mu ko? To karatu ya zo kanmu. Ƙarshe in ka samu wanda ya iya sa hula, ya ɗinka yadin alawayyo, ya goge shi tas, in ya fi ka iya sa hula, malam sai ya fi ka burgewa. Kuma sauran kuɗin a yau musulunci aiki. Bai yiwuwa a ce a jikin malami akwai rigan miliyan 1 kuma yana da ita guda 5 ko 10, amma ga ƙauyuka kuma kusa da gari ana son a biya malamai 50,000 100,000 su karantar, ya gagara. Kaga ya nuna shi ma ba da gaske yake ba. Kun fahimci matsalar? Shi ma kiran da yake ba da gaske ba ne. Idan yanzu misali ni ina laifi, dan ina aikata wannan laifin, a ce misali ni inda nake yanzu ƙaramar hukuma ta ni ne shugaban malamai a wurin, kamar yadda suka ce, sai ya zama na ina laifi, idan aka zo sai a tsallake laifi na dan na zama bala'i. Da kuna fahimta? Sai a ce kar a faɗi wannan laifin dan kada a ɓata min rai ko ka ce da ni ake. To dama da wa ake? Da Allah ya yi magana ya ce a bar kaza, don Allah da wa yake? To idan da mu Allah yake, in karatu ya bi sai a yi mai, sai a faɗa mana. Duk wanda ya taɓa zuwa wurin malam zai gaya maka wannan shaida da nake faɗa maka. Zai gaya maka duk da na zauna wurin malam yau kawai in tashi in je gida, ga Malam Hassan ya daɗe a wurin zaune. Duk karatun da aka yi yau zaka ɗauka da kai aiki. Da ka zauna yau ka ji karatun yau, yadda ka san wani ya zo ya kawo maganarka kuma ba wanda ya kawo, kai ka isa ka kai wa malam magana wani? Ka isa? In ka isa ka je ka kai waɗanda suke da lokacin ɗaukan maganar magulmata su ka je ka kai masu, amma can ka je ka gwada. Tambaya fa na zo yi, an tambaye ni, na kasa dai, na ce kai bari zan tambayo malam. A cikin tambayar matar ta ce mun ‘yan uwanta ba mutanen kirki ba ne. Sai na ce to gabata malam, baiwa Allah nan ta ce ‘yan uwan nata ba mutanen kirki ba. Ya ce dakata, kai na mutumin kirki ne? Ita ɗin mutumin kirki ce? Ni nan mutumin kirki ne? Faɗi matsalar kawai ka wuce. In dai kirki ake magana to rufe magana. Yanzu wannan za ka yi mai gulma? Duk wanda ka gana kawo mu gulma, shi ma mai sunan shi magulmaci. Ko kuwa ga inda ba a iya kai gulma, wallahi baka isa ba ka ɗauko gulma wani ka kawo malam, baka isa ba. Wani kawai ka to ya ana karatu ya ambaci sunan wani. Hala ya ce wasu mutane da suke ta yin kaza kaza, yana faɗan abin da suke yi a kanmu da kuma da'awar da ake yi. Sai wani ya ce ai su wane ne, ai ko da malam yadda ra'ayoyinsa ya fi minti 30 a kan shi. Gobe zai ƙara. Wato akwai abin da in za mu yi mu yi, ba za mu ba mu aji. Shi fa addini ko ka ba Allah ko ka bari wani ya bi. Ko ba haka yake ba? Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ka je ka duba hotunansa da yanayin masirar da'awa. Wallahi malam sai ka koma ga Allah, wani lokaci Allah ke gwada kai waye. Idan kai na Allah ne, in dai na Allah ne kai, to malam akwai gabar da za ka kai Allah ya gwada kai nashi ne. Duk wanda ya kalli rasuwan malam Sheikh Giro da yadda aka yi jana'izarsa da yadda al'amura suka gudana, malam ya san wannan, sai dai mu ƙara mashi da fatan alkhairi. Ana ganewa abin da ya bayyana a zahiri, wala uzakki ala Allahi ahadan, amma dai tabbas ai na abin nan Sheikh Bello Yabo ya ce addu'ar da na ji ana masa sai ne burin ina ma da ni ne na mutu. Kuma wallahi da gaske yake, ina ma da ni ne na mutu. Kai wa Allah aiki ka gani zai barka. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. Ku yi aikin.
To kaga dai wannan karatu bai da daɗi, amma dole mu ji shi. Mu je gaba. Yace fa amara bil qasdi fi zalika wa laysa ma'anahu tarku tahara. Ba ana nufin ka daina tsarki ba, ka zauna dagaja dagaja, duk baki goro, duk baki a'a. Wa tanzif, ba ana nufin ka daina tsafta ba, a'a. Fa inna taharata wan nazafata min addini. Tsarki da tsafta yana daga cikin addini, ka zama tsaf. Amma fa wuce iyaka to al'amari ne da aka ɗauko daga kafirai. Kun fahimci bambanci? Wuce iyaka wurin kwalliya kuma kowaye yake yi, kowaye, ba daidai ne ba. A rago, ana bayanta a rago. To kaji wani ya ce ma akwai hula ɗaya 500,000. Ni da ban taɓa gani ba, gani ma ban taɓa yi ba. Ina laifin 20,000 ko 30? Eh? A'a, hular 20,000 ba ka yi kwalliya da ita? Eh? Zuwa 30,000, an ɗan matsa 50. Kai hau ba gwamna ba ne, ko ba haka ba? Kai ba gwamna ba ne. Wuce iyaka a komi bai yi ba. Ka sa hular 30,000 ko 50, sauran kuɗin kai sadaka, masallaci na buƙata. Qala Dr. Budair Muhammad Budair ko ma malkhasuhu, talkhis na magana, ya ce fa talabati sunnatul mutahhara bi ta'awudi ala taqashshuf. Sunnar Manzon Allah sai ta nemi mu riƙa yin taqashshuf, wato rayuwa ta taka tsantsan, ta yankwana. Li'anna al-mutaqalliba fi tarafi wan na'imi, mutumin da yake jujjuyawa cikin jin daɗi, cikin ni'ima, inda ma ya kabaru, haka ne ko? Lokacin da ya girma, yastarsilu fi tarafi wal malazzat. Haka ne? In ban karanta daidai ba ana duba. Yastarsilu fi tarafi wato wal malazzat. Haka za ka ga mutum ya tsufa amma ya nitse cikin wadaƙa da jin daɗi. Fa yaktaru da'iman at-tariqa sahal, kullun za ka ga sauƙi yake nema. Kullun yana neman me? Yana neman sauƙi. Yanzu wannan da ya taho a ƙasa, almajirin manzan Allah wanda ne misali da shi, ba kuɗin gwamnati. In yanzu ne mutum zai kawo aya halatta wa kanshi kuɗin, ya ce a tunda aikin gwamnati nake kawai a sa kuɗi a siyo kaza ka, sai ya kawo aya ko ya kawo da kanshi zai halatta wa kanshi, amma yana taka tsantsan. Yanzu kaga a lahira da bai da kes, ko ba haka ba? Bai da matsala. Kuma a haka aka tafi a ƙasa. Ba wai ana cewa yanzu sai ka yi tafiya a ƙasa ba, ba wanda ya faɗi haka, amma ana son kowane zamani a riƙa takaitawa, ko ba gaskiya ba? A riƙa takaitawa, wuce iyaka wurin jin daɗi, musamman ga almajiri. To hujja ce game ga waɗanda suke masu ƙin Allah su ta suka addini. A wani lokaci na yi misali da motar miliyan 10, hawa motar miliyan 10, da can ne fa, shekara kamar 5 baya. Na misali na ce mutum ya hau motar miliyan 10, me zai hana ka sai motar miliyan 5, miliyan 5 ka gina islamiyya wani ƙauye? Eh? Ɗaya ɗaya kake jin malami ya gina islamiyya. Kun gane? Da wuya ka ji malami ya gina islamiyya, malamin addini, sai ɗaya ɗaya. Wayanda suke yi daban, shi kawai mai faɗa ne. A wancan lokaci ne misali da motar miliyan 10, duk da yanzu a yau motar miliyan 10 ba wata motar kirki ce ba can. Ana ganewa? Ba mutum da ya hau motar miliyan 10 a yau bai wuce iyaka ba. To amma tsakani ga Allah akwai yanayin da za a so malami ya yi taka tsantsan. Wani ya kawo mun hujja wai yanzu ana kashe malamai su riƙa siyan me sunan motar nan da ba a harbinta? Eh? To kai da ka karanta cewa rai idza jaa ajaluha fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah ji kan Malam Albani. Ai kaga in ya tashi karatu a bi shi a yi kaza a ta karewa, ce kowa ya daina kare shi. Ran da Allah ya sa mutum zai bar duniya, ran nan zai bar duniya.
Ana ganewa? Wallahi ko ba a kashe shi ba, wallahi bai kwana. Wallahi ba zai kwana ba. Tunda mai idza jaa ajaluha ne, fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mu ga wa kanmu gaskiya. Sai a waye gari mutum kullum yana zaɓen gidan sauƙi, wala yumkinu an yarkaba sa'ab, ba zai yadda ya hau wahala ba. Akwai wanda zaka manta da shi dan izala ne, sai an zo wa'azin birni sai kaga ashe ma yana ma da mukami. Wa'azi zaya cikin gari, amma inda wahala take wa'azi a daji a ƙauye ba zai je ba. Akwai wanda tijo ya rasu, muna ce masa Malam Ibrahim Kurosha, can wajen mu yake, sun fi shekara 30 a garin nan. Yana gaya mana masu garin ma sai lokacin a hannun suka musulunta, wasu da yawa masu suka jawo suka kira aka zo aka musu shayi. Kaga ai magana ba yau bace. Wallahi bawan Allah nan, ina da mota golf, haka za mu je marabar Kaduna can nomadic kawu cikin dare, wani lokaci ukun dare muke dawowa da shi gida. Kwanan nan ya rasu, duka daga bai wuce wata 3 ba ko cikin Ramadan. Haka za mu dawo ƙarfe 3 dare, an tafi da'awa. Wannan shine aikin nan izala, da'awa. Kuma lokacin da za mu tafi da yamma fa, kafin mu kai sai taran dare ta yi ba mu kai ba, saboda daji ne. Kuma haka za mu shiga a yi karatu, kuma a tashi, kuma mu sake bugo wannan dajin cikin dare, sai dai kukan tsuntsaye, kuma a sake dawowa gida. Ma wasu ba ka gane 'yan izala ne sai an zo wa'azin birni. Ko ba haka ba? Mu gaya kanmu gaskiya, babu son wahala yanzu, ba mu son wahala, ba mu zuwa wa'azi, muna da rauni. In ba wa'azi an kawo shi masallacin ku ba, sai mu ce ki zuwa. Allah ya ba mu iko mu gyara. Ku kaji, ka san ita gaskiya ba ta da daɗi. Wa qad yahrubu min al-mas'uliyati, da yawa zaka samu yana gudun nauyi, yana gudun wahala. Da an ce ga aikin wahala, wa'azi wurin wahala, sai ya ki zuwa. Ko ba haka ba? Ka ce kai ne shugaban malamai, amma ba ganka a wa'azi ba. Ka ce kai ne shugaban ƙungiya, ba a ganka a wa'azi ba. Ka ce kai ne liman, ba a ganka wurin da'awa ba. Ka ce kai ne kaza. Idan mutum ya saba da jin daɗi, wa qad yahrubu min al-mas'uliyya, yana iya gujewa responsibility. Me za a kira shi? Eh, tsaya ma wajibinsa, ya tsere masa, ya ki tsayawa. Wa yajbunu inda liqa'il a'da, mutum yakan iya yi wato ji tsoro lokacin da za a kafsa da makiya. Bal kada ya firru fi ma'arikar rijal, kai zai yiwu ana yaƙi maza da maza ya gudu. Malam, kana namiji ana yaƙi ka gudu? Ina nan wani karatun ba a faɗin shi a nan, ila sai dai in yi kurman baki. Akwai wani alaran ma har yanzu ina ganin sa a ido na. Mu da muke unguwannin da kafirai suke da rinjaye a wancan lokacin, ana ɗauki ba daɗi, su kora mu nan, mu kora su nan, su kuma wancan unguwan musulmi zalla. Malam, alaraman nan in ka gan shi sai ya tuna maka da zamanin sahabbai. Haka yi wata irin shiga alaraman mu fa na ƙungiya, a ba ayoyin jihadi kaɗai ba karantawa ya ba, mun gan su ƙarara a ran nan. Haka ya ɗebo tawagan matasa ya tunkaro wurin na namu da ƙarfinsu da ƙarfinmu, ƙarfin Allah muka danna waɗancan. Ana ganewa yi haka ya danno da runduna. To kaji, ai ka ga yadda ake yi, ai sai an zo ranar karatu za ka gane karatu ina yake. Ai kaga wannan Allah ta'ala ya kawo mai yawma yanfa'u sadiqina. Ko ba haka ba? Ana san kun gane kurmin bakin, ko sai na yi baro baro, kowa ya gane. Wannan ɗokin da ya kawo, to fa harbi ake yi da bindiga, harbawa ake shigowa yake shi da jama'arsa, harbawa ake shigowa ake. Nan kuma tun da mun ga can ga abin da ke faruwa, to mu ma nan sai muka ce ayi mai a danna, ayi anil yamini wa anil shimali. Da haka Allah ya kawo nasara. Wa in istansarukum fid dini, wa Wa in istansarukum, idan suka nemi taimakon ku, ku yi me? Allah ce dole ku kai musu ɗauki. Dole. Yanzu idan da rago ne fa, za a yi haka? Ida ya taya mu gudu. Haka za a yi. Kaga mutum ya gudu a wajen yaƙi. Wa zalika li annahu nasha'a nasha'atan layyina, dan ya tashi tashi na jin daɗi, tariya, wato ɗanyen tashi, ya tashi ga yanan kwatal. Kaga mutum kamar biredi. La rujulata fiha wala khushuna, ba mazantaka babu kuma kaushi, wala sabra fiha wala musabara, ba haƙuri ba dagewa. Wal ummatu allati tansha'u jilan na'iman, duk al'ummar da ta taso da generation ɗan jin daɗi, Indomie generation, ana ganewa, jilan na'iman la yasluhu li shada'idil haya, ba za su iya tunkarar wahalar rayuwa ba. Yanzu ka duba ka gani sana'u tsakani ga Allah, mu ne gaba ko mu ne baya a sana'a? Eh, wallahi a nan zan jinjina wa al'ummar jihar Filato, mutanen jihar Filato musulmai, malam sun fidda mu kunya. Sana'ar hannu matasan jihar Filato ba inda aka basu a baya. Hatta a garin nan matasan jihar Filato sana'ar hannu su ne gyaran mota, su ne fanalbita, su ne aiki daban-daban, sun iya kuma sun kware. In sun yi za ka san sun yi, haka ake so. Kuma kaga wannan duk sakamakon karantarwa Izala, ko ba haka ba? Ku shiga sana'a, ku shiga sana'a. Amma mutum ya taso sai cin abinci. Wani yake cewa marrun nasimi ya jarahu kaddaihi wa lamsul hariri yudmi banana. Wato idan iska mai laushi ya wuce, wato ya jarahu kaddaihi, yakan ji wa kuncinsa ciwo. Idan mutum ya lalace ko iska ce ta wuce, sai ya ji kamar iskan nan ta ji mai ciwo. Ai a gane magana. Sannan walamsul harir, shafar alhariri shine yadi mafi laushi. To amma shi saboda lalacewa in ya shafi alhariri yudimi bananahu, sai ya tsusa su yin jini. An gane magana? Iyakan me? Eh, wannan abin da ake faɗa dole a zama mazaji. Kila yanzu ban san me na baro a baya ba, me ya ake ciki, amma mu wallahi babu wanda bai iya taekwondo ba, ba wanda bai iya karate ba. Ana ganewa? Kuma idan aka haɗa ka da wani in baka dage ba sai zubar da kai a wurin a zuba maka ruwa. Wallahi tun muna da sauran yarinta na san malam ya kai black belt. A je gona ka kama kuya ba za ka riga shi ba, a je girbi ba za ka riga shi ba, a zo ginin masallaci ya fi ka yawan diga, a zo aiki ya bada bulo. Kuma kuna fahimta? A zo a zauna ya bada ilimi. A yau da za ka ce malam mutum nawa ka karantar littafi, ba wa'azi ba fa, a ka zauna ku sauke littafi, mutum nawa ka san ka karantar, ko aljanna za ka bashi bai iya faɗi. Ɗalibansa a Burkina Faso sun zama limamai, manya-manyan malaman ƙasa, su ne a Mali, su ne a Nijar, su ne a Kamaru, inda ba ka tsammani. Jama'a muna ganewa? Amma idan ba an ce maka wannan ba ne malam, kai mutum nawa zai wuce malam? Sai in an gaya maka wannan shi ne malam,
Afuwan, mun je wajen shi ziyara ne.
sai ka yadda shi ne. Na'am.
Wallahi malam da bulo a kan shi. Muka ce sai albarkawi, muka ce lafiya, muka ce lafiya da mun zo gaishe shi.
To shi ke. Yawwa.
Amma wallahi da muka je zuwan kawai ɗaliban da muka yi mun raina imanin mu wallahi.
Wani abin sai ka je.
Sai ce ni ne.
Wallahi wani abin sai ka, shi yasa haɗuwa da wasu mutane. Na san ina wa malam bayani nan, malam bai san shi ba, Sheikh Azzamfari. Ina mashi bayani, malam ya haɗa mutane mota biyu, irin 18 seater nan, mota biyu. Daga kwana 8 aka yi ko? Sati guda aka je aka yi a wurin.
Saboda wani abun ya wuce kai wa'azi, inda mutum zai gani ya fi. Ana ganewa? Ba fa zamanin sahabbai yake ba, yanzu yake. Dan karkace a wancan zamanin sahabbai, a'a, karkai cuwa-cuwa. Ga mutum yana yin daidai, ba wani zamanin sahabbai. In za ka yi addini kawai kai. Ni abin da ban so kullum shine in ban iya abu in yadda ban iya ba ne, amma kar in ce ba wanda zai iya kuma. Matsala shine ce ba wanda zai iya. A'a, ni ne ban iyawa, amma akwai wanda za su iya. In dai ba an faɗa maka malam ba, kuma haka za a je gona, haka kuma za a dawo, haka kuma za a yi duk abin da za a yi, haka za a yi shi. Malam, ai wasu sun ji daɗin rayuwarsu, ko ba haka ba? Sun ji daɗin rayuwa. An yi magana wani ya ce wai domin malami na ne. Eh, haka ai ka sai ana nema a siyasantar da addini. Ai ba jam'iyya ya tsaya bare ka ce na jefa mai ƙuri'a. Ko ba haka ba? Ba jam'iyya ba ce, magana ce ake ta mai ta addinin Allah. In banda na goge wani bidiyo da na tura mana, sai da ne awa ɗaya ina ɗaukar bidiyo, ɗalibai ba su ƙare ba. An tashi, na tsaya na kafe waya haka ina ɗauka. Matan nan suna wucewa, ba ka gane mata aure ba ka gane budurwa, wucewa suke. Wannan fa hanya ɗaya ne, wasu sun yi nan a lokacin da wasu gidajen suna can ƙasa, su kuma sun yi can, wasu sun yi gabas, wasu sun yi yamma, wasu sun yi kudu can, wasu sun yi arewa. To wai kai ne za a yi rigima da kai a masallaci a riƙa yin islamiyya ko ka a riƙa yi? A'a, mu duk wanda zai islamiyya sai ya nemi izinin mu. Kai kuma awa limamin naka da kake takama yana ba da sallah masallacin, a ina ya fito ma daga islamiyya ba? In ba islamiyya ba, ina amfanin masallacin? Wai ana ce ai karatun Qur'ani a masallaci, mun tana cewa sai an nemi izinin shi. To ka hana karanta Qur'ani, shugaban masu izini. Ni a nan garin in na zo na gana wani abu a garin nan mamaki nake yi, wallahi alazim mamaki nake. Kuma wanda yake yin abun sai ga musulmi ne, kuma ahalin sunna. Idan arne ya hana addini ban mamaki, dama ai makiyin addini ne. Amma kana musulmi, kana intima'i zuwa ga sunna, ka ce ba za a yi kaza ba sai an nemi izininka, ko ku a'a sai ka yarda. Wanda inda cancanta ake bi, kujerar da kake kai da baka hawanta, ko ba haka ba ne? In cancanta ake bi, baka da cancanta, baka fi kowa kyan fuska ba, sannan baka da karatu, ko ba haka ba? In cancanta za a bi, ba za ma ka hauta ba, bare har kai wa mutane wannan bakin ikon naka.